Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkamu da wannan yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanan labaran da muke tafa da su. To za mu buɗe shirin na yau da yadda tsadar rayuwa ke walagigi da rayuwar mutane a jamhuriyar Nijar. An kammala taron AU karo na 37 ba tare da cimma wata tartibiyar matsaya kan matsalolin da aka tattauna ba. Falasɗinawa sun zargi Isra'ila da yi musu baƙin mulkin mallaka a ga wato a gaban kotun duniya. Tuma da yanzu kuma ga labarin bi da bi. A ci gaba da gabatar muku da rahotanni na musamman dangane da hauhawar farashin kayan abinci da kuma tsadar rayuwa, wanda ke zuwa a daidai lokacin da Bankin Raya Ƙasashen Afirka na AfDB ke gargaɗi dangane da yiwuwar tashin tarzoma a wasu ƙasashe. A yau muna ɗauke da rahoton da Abdulkadir Hadar Kiyawa ya haɗa dangane da halin da jama'a ke ciki a yankin Zindar ta jamhuriyar Nijar. Ga rahotonsa.
Jaje, ƙorafi da shiga dogon zulumi su ne ke tattare da magidanta kusan a kowane lokaci saboda matsin rayuwar da ake fama da shi. Mamman ɗan soja magidanci ne da sai ya fito yake nemo abin da za a ci a gidansa kowace rana.
Wannan tsadar rayuwa ta abinci, magabata su sa hannu da Allah su tilsa ma 'yan kasuwa su sabke wannan tsadar rayuwa da aka shiga. Komai ya tsananta, mu kuma magidanta wata ran ka samu, wata ran baka samu ba. Yanzu mai cin abinci a wuni so uku yanzu bai ci so ɗaya. Muna addu'a dai Allah kawo mana sauƙin abin nan.
Haka shi ma wannan magidanci ya shaida wahalar da ake sha wajen kula da iyali.
Wallahi magidanta ana ji a jiki, kukan yayi yawa. An me kake an saba kasa a gaban ka yanzu dai kawai Allah dai kama mana. Wallahi tsadar muna cikin wahala wallahi sosai wallahi.
Wannan lamari dai bai tsaya ga magidanta kaɗai ba, hatta su kansu ma mata suna jin halin da ake ciki kamar yadda Maryama ke shaidawa.
Ba hukushi ne ake ba, kawai taɓa ne ake ko kowa dangana ya gode ma Allah. Wani lokaci kuma tuwon ma gagara ake, sai dai kaga ana fama wallahi. Wani lokaci kuma babu, haka nan za a danna kawai a ci. Kuma lokaci haka za a kwana yaro yana maka kuka. An kaga mutane dai yanzu abin tausayi rayuwa.
Sadat Iliya ɗan Malam na ƙungiyar MPCR kira yayi ga magabata.
Muddin muna so mu ta daga cikin wannan kangi na hauhawar farashin kayayyaki, ya zamanto muna noma abin da muke ci a ƙasanmu.
Yanzu haka magidanta da dama sun koma ga Ubangiji domin samar musu mafita. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
Shugabannin ƙungiyar ECOWAS za su gudanar da wani taro na musamman a birnin Abuja na Najeriya ranar 24 ga watan da muke ciki na Fabrairu don tattaunawa a game da matsalolin da ƙasashen yankin ke fama da su. Taron zai mayar da hankali ne kan matsalolin siyasa da kuma tsaro da ke daɗa taɓarɓarewa biyo bayan juyin mulkin da ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka yi, da kuma yadda suka ɗauki matakin ficewa daga ƙungiyar. Sanarwar kafin taro da ƙungiyar ta fitar ta nuna cewa taron zai mayar da hankali ne kan batun ficewar ƙasashen daga ƙungiyar ta ECOWAS da kuma duba hanyoyin da za a bi wajen maido da su. Taron kuma zai duba irin muhimmancin da ƙungiyoyin suke da shi a ƙungiyar ta ECOWAS da kuma irin tasirin da barin su zai yi ko akasin haka. Hukumar kula da basussuka a ƙasashen yammacin Afirka ta ce jamhuriyar Nijar ta gaza biyan bashin sefa biliyan 13 da miliyan 400, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 22 da ake banta. A cewar hukumar, iya zuwa yanzu adadin bashin ya kai dalar Amurka miliyan 519 tun bayan kifar da gwamnatin demokuraɗiyyar ƙasar a watan Yuli da kuma dakatar da ƙasar daga kasuwannin hada-hadar kuɗi na yankin yammacin ƙasashen Afirka. A watan da ya gabata ne Nijar tare da makwabtanta Mali da Burkina Faso suka cimma matsayar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS nan take. To yanzu kuma sai Najeriya, inda rahotanni daga wasu jihohin ƙasar ke cewa farashin kayayyakin abinci dangin hatsi ya fara sauka a kasuwanni da akalla kaso 10 ko kusa da haka. Bayanan wasu majiyoyi sun alakanta saukar farashin da matakin wasu manyan kamfanoni da ke sarrafa hatsin don abincin dabbobi na dakatar da sayan hatsin domin kawo ƙarshen tsada da ƙarancin abincin da mutane ke fuskanta. Usman Mustapha Mai Wake, kakakin ƙungiyar kasuwar hatsi ta ƙasa da ƙasa da ke da Wanau a jihar Kano, ya yi wa Nura Ado Suleiman ƙarin bayani kan halin da ake ciki.
To alhamdulillah, a yanzu halin da ake ciki dai dangane da farashin kayayyaki a kasuwar Dawanau, gaskiya kaya sun dan samu dan sassauci gaskiya, ba kamar a kwanakin baya da ya wuce ba.
Akwai wasu matakai kenan da aka ɗauka har aka kai ga cimma wannan nasara?
Magana ta gaskiya kawai wannan al'amari ne daga Ubangiji. Wannan ba wai wani ne ko wata ya sa aka samu wannan sauƙin ba, daga Allah ne gaskiya.
To a halin yanzu yaya farashin hatsin yake, misali buhun shinkafa ko gero a baya da kuma yanzu?
Akwai shinkafa wacce take mai kwano 40 da akwai wacce ake sayar da ita 120,000, yanzu ana iya samun ta 110. Akwai wacce ake sayar da ita 105,000, yanzu ana samun ta 100,000. A shi kamar gero a baya irin geron da ake sayar da shi naira 58,000, 59 zuwa 60, yanzu ya dawo 54,000 zuwa da biyar.
Ya batun cinikayyar 'yan kasuwa da ke zuwa daga wajen Najeriya?
Kamar irin kayan da ake fita da su waje, dangin kayan da ake
Usman Mustapha Mai Wake, kakakin ƙungiyar kasuwar hatsi ta ƙasa da ƙasa da ke da Wanau a jihar Kano. 'Yan bindiga a arewacin Najeriya sun sauya salon amfani da macizai masu dafi wajen kaiwa ƙauyuka hari. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ya ruwaito cewa 'yan bindigar suna killace ɗaruruwan macizai masu dafi a cikin daji, inda suke tafiya da su ƙauyukan da za su kai hari ba tare da ɓata lokaci ba, kuma sai su sake su cikin jama'a. Bayanai sun nuna cewa 'yan bindiga sun fi amfani da wannan salo kan ƙauyukan da suka gaza biyan su harajin da suka kakaba musu. Wani wanda ya tsira daga harbin maciji ya ce 'yan bindigar sun ɗaure su a ɗaki ɗaya shi da 'yan uwansa uku, sannan suka samar musu macizai da suka riƙa saran su har sai da suka tabbatar sun yi musu illa, sannan suka kwashe su suka bar su a nan. Binciken na kamfanin nan ya gano cewa dazukan Birnin Gwari da na Kala Balge da na Shaki a jihar Oyo da kuma na Borgu a jihar Niger na cikin waɗanda suka fi yawan macizai masu dafi a Najeriya, inda a nan ne 'yan bindigar ke samun su. Limaman Katolika a Najeriya sun bayyana rashin amincewarsu da matsayar Papa Roma Francis kan sanya albarka ga masu auren jinsi. Ko wannan matsaya ta Papa Roma ta ci karo da koyarwar addinin Kirista ne ya sanya limaman watsi da ita? Wannan ita ce tambayar da muka yi wa Pasto Yohana Buru, ɗaya daga cikin limaman majami'u na jihar Kaduna, Najeriya, kuma ga abin da yake cewa.
Game da abin da Papa Roman, wato shugaban Ikkilisiyan Katolika na duniya gaba ɗaya, ya umurci fadodi na Katolika na dirikan Katolika a duniya gaba ɗaya cewa su sanya albarka akan masu auren jinsi ɗaya ko 'yan madugo. Wannan babban laifi ne a cikin koyarwar addinin Kirista, saɓani ne da koyarwar littafin mai tsarki. In Papa Roman ko kuwa fada shugaban Katolika na duniya gaba ɗaya ya manta, to ya koma cikin littafin mai tsarki a littafin Farawa, wurin da Yesu Almasihu ya hori kowane bil'adama. Allah Ubangiji ta wurin ikon mai tsarki ya hori kowane bil'adama akan auren jinsi. Abin da ke na faru a Sodom and Gomorrah. Allah Ubangiji ya hori al'umman Sodom and Gomorrah akan luwadi. Shine a ce shugaban addini, shugaban dirikan Katolika ya ce a sanya musu albarka, ba wai ɗaurin aure. Ai ba bambanci ɗaurin auren da sa albarka. Ai sa albarka mai ai ma ya mafi ɗaurin aure. Don in ba a yarda da auren ba, ai ba a sa albarka. Abinda an yarda da ita ne ake sa albarka.
Pasto Yohana Buru, ɗaya daga cikin limaman majami'u a jihar Kaduna, Najeriya. Ƙungiyar ƙasashen Afirka ta kammala taron ta karo na 37 a birnin Addis Ababa na Ethiopia da zimmar bunƙasa ilimi, fasaha da kimiyya, kiwon lafiya da kuma kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a nahiyar ta Afirka. Sai dai da alama taron ya tashi ba tare da cimma wata tartibiyar matsaya kan waɗannan matsaloli ba. Usman Tanau ya haɗa mana rahoto a kai.
Taron da ya samu halartar da dama daga cikin shugabannin nahiyar an kammala shi ne da zumar samar da ilimi, kiwon lafiya da kuma bunƙasa fasaha da kimiyya domin jaddada ƙirƙire-ƙirƙiren kimiyya domin samun ci gaba. Taron ya mai da hankali ne kan ɗimbin yaran da ke nahiyar waɗanda ba sa samun zuwa makaranta, wanda wani abun damuwa ne. Aka ce dole sai an farfaɗo da aikin koyarwa don tabbatar da ingancin ilimi da kuma faɗaɗa samun ilimi tare da gyare-gyare da kiyaye ababen more rayuwa. Mahalarta taron sun kuma tattauna kan rikice-rikice da tashe-tashen hankula da ake samu a nahiyar da kuma samo bakin zaren warware su. Sun kuma waiwayi baya kan manufofin shugabannin farko na ƙungiyar kan samar da ilimi bai ɗaya a matakin farko na ilimi, inda suka yi nuni da cewa zai taimaka wa Afirka bayan samun 'yancin kai daga ƙangin talauci. Sakamakon haka, a cewa wata sanarwa ta UNESCO wadda ke da alhakin daidaita haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa a fannin ilimi, kimiyya, al'adu da sadarwa, yawan shiga makarantar firamare na Afirka ya haura kashi 80 bisa ɗari da nahiyar ke samun ƙaruwar yawan shiga makarantun firamare a duniya.
To, babbar kotun ɗaukaka ƙara a Italiya ta ce haramun ne mayar da bakin haure zuwa Libya ta cikin teku, hukuncin da ƙungiyoyin agaji da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka yi ba da shi. Kotun ta kuma yanke wa matuƙin wani jirgin ruwan Italiya Aso mai shekaru 28, wanda a shekarar 2018 ya kwashi bakin haure 101 da jirgin ruwa tare kuma da haurawa da su Libya. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
A cewar kotun, direban jirgin ya haura da mutanen ne ta cikin ruwan ƙasa da ƙasa mai tazarar kilomita 105 daga Libya. Daga cikin baƙin hauren waɗanda aka haurar da su akwai mata masu juna biyu da ƙananan yara. Matuƙin jirgin ruwan, wanda ba a bayyana sunansa ba a cikin hukuncin saboda dalilan tsaro, an yanke masa hukuncin ɗaurin shekara guda a gidan yari sakamakon laifukan ɗauko ƙananan yara ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai duk da waɗannan laifuka ba lallai ya je gidan yarin ba, sakamakon a tsarin ƙasar ta Italiya ba a tsare mutum a gidan yari na ƙasa da shekara 4. Hukuncin dai shine na ƙarshe wanda ya tabbatar da hukuncin wasu ƙananan kotuna biyu da suka yanke a baya. Gwamnatin ƙasar Italiya da sauran gwamnatocin Turai sun ɗauki tsauraran matakai kan shige da ficen baƙin haure 'yan gudun hijira a 'yan shekarun nan, a daidai lokacin da ake ci gaba da nuna goyon baya ga ƙasashe da dama da ke son tsaurara matakan daƙile baƙin haure daga arewacin Afirka.